Kuma ya koma Allah.
Eh, ƙwarai.
Saboda yanzu bai da wanda ba zai kira wayo kaninsa ba ko abu mama, saboda an wuce nan.
Eh, baba, eh, na'am.
Yanzu to sai ya tuna da Allah. Ka tura har fidira na yaro ya san akwai Allah wanda zai iya kare shi daga dukan baba.
Ƙwarai da gaske.
Amma a lokacin da wani kaninsa ya duke shi, yansa, zai ce zai gaya ma mama.
Mm, na'am.
Idan mama ne yana tunani baba in ya zo zai yi faɗa. To idan baban fa?
Gaskiya. To sai Allah sai dai a koma ga Allah.
To haka rayuwa take tafiya.
Mm, mm.
To abin da ya sa na kawo waɗannan abubuwa saboda abin da ya shafi zamantakewa. Wasu iyaye sukan so yaran su ya wuce ƙima har ya zama ba za su iya tarbiyyantar da su ba.
Ƙwarai da gaske. Mm. Yawwa. Mm. To wasu kuma iyayen a ta ɓangaren da aka yi magana na soyayya, ko shakka babu in aka yi maganar soyayya dole zai zama akwai jin ƙai.
Na'am. Na'am.
To kasancewan kamar yadda a wancan shiri na baya muka tattauna akan tun daga ma shari'a na aure, to a wannan mu'amala na auren zaka ga cewa wani lokaci a tsakanin ma miji ɗin da mata zaka ga kusan kamar babu soyayya ko babu jin ƙai a ciki.
Na'am. Na'am.
To baka ganin malam kamar ta wannan ɓangaren shi ma yakan yi tasiri ya zama yaron yadda zai taso ya ga cewa mahaifin sa, wato namiji kenan, ko bai wani damu da ita mahaifiyarsa, na'am, ko kuma ita mahaifiyar, wato ita maman ɗan kenan, bata damu da mijinta ba ko hakkin, babu wannan alaman soyayyan, balantana kuma wani a ce alama na wanda ake cewa na rangwantawa a wasu abubuwa ko a samu kalamai na cin mutunci.
Na'am, na'am. Damu da ita mahaifiyarsu. Na'am. Ba ta damu da miji babansu ba. Na'am.
To baka ganin kamar wa'annan yakan yi tasiri wurin yanayin tasowan yaro ya zama bai taso da soyayya a zuciyar shi ba?
Duka waɗannan abubuwa suna da tasiri.
Na'am.
Domin zamantakewa a gida, kamar yadda muka faɗa a baya cikin hikimomi, shine waɗannan abubuwa.
Na'am.
A yi tarayya tsakanin miji da mata wajen tarbiyyantar da yaya. To a lokacin da aka samu babu wannan soyayya tsakaninsu, to kaga babu taimakekeniya.
Mm. Mm.
A ɓangaren da ya kamata uba ya shigo, kaga ba zai shigo a nan ba. A ɓangaren inda ya kamata uwa ta shigo, ba zai shigo ba.
Mm.
To kuma yaro kila yana ji kullum ana faɗa ko ana gaya wa mutane kalmomi da ba na abun nan ba, to zai tasiri har ma yakan zama ya samu yaro ya samu matsala a kwakwalwarsa. Irin wannan yakan sa yara da yawa maza da mata su samu matsala a kwakwalensu, saboda suna ji mama da baba wanda ya kamata in su suna faɗa su za su yi musu duka, su ji suna faɗa a cikin gida, na tashin hankali a gida.
Mm. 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 Suna tashin hankali tsakanin, gaskiya ne.
To a wannan zai sa ma musamman 'ya'ya mata suna barin gidaje su je su fara wani irin zama na wanda babu ba a so a rayuwa. To ko kuma haka 'ya'yan mazan su ma zai affecting din kwakwalwansu, zai affecting rayuwansu gaba ɗaya.
Eh. Mm.
To wasu daga nan ne suke ma barin gidan su fanɗare, saboda irin waɗannan rayuwan babu wannan soyayya tsakanin miji da mata, babu maganganu masu daɗi, babu abin da zai to yaro sai ga to tun da ma har baba da mama suna faɗa, to ni kuma awa.
Mm. Wa iyazu billahi. Wa Mm. Na'am. Mm. Mm.
To shikenan su sai ya abin nan ya shige su, shikenan sai ya zama sun samu matsala a rayuwa.
Gaskiya ne. Mm.
Wasu ko su bar gidan, ko kuma suna zaune a gidan suna tunanin zama ko sun je makaranta sai ga ba sa iya karatu, sai ga jarraba duk da aka ba su ba za su iya ba.
Mm.
Suna da wannan abin da ake kira wato a hala nafsiya da larabci, wato wani abu ne ya shige su a ƙwaƙwalwa, ya yi tasiri har zai iya hana su karatu, ya sa su yi ta tunani su rasa yadda za su yi.
Na'am. Mm. Eh. Mm. Ni
To wannan zai sa ma wasu su kashe kansu a irin wannan yanayi saboda wannan abun yadda suke je.
mm. Saboda munin shi. Na'am.
Sai sun je wasu gidaje sai su ga ana zaune lafiya ana kaza, sai in sun zo gidansu kullum sai su ji faɗa, a yi ta dambe, a yi ta zage-zage.
Mm. Mm.
To duka wa'annan yana tasiri ga yara kuma yana tasiri ga tarbiyyarsu.
Mm. Na'am.
To idan na'am.
To malam, ana yawan samun irin wannan matsalolin.
Na'am.
To gashi dai yanzu ka yi bayani akan yanayin munin shi har yana iya sa ma 'ya'ya su rasa rayukansu saboda munin shi, su hana karatu da ci gaba da sauransu. To idan aka ce gashi nan an fuskanci matsalan da ake ciki, wato babu wannan soyayya da jin ƙai ɗin a cikin family, wato tsakanin uwa da uba. To malam, wane ne ya kamata ya zama ya wato gyara al'amarin? Shin uba ne ko ita uwa ne? Wa ya kamata ya zama cewa ya samar da soyayya a cikin auratayya idan babu shi?
Na farko dai shi mijin shi ne babba, shi ya kamata ya samar da wannan soyayya da ke tsakanin mata da miji idan akwai respon daga ita kuma matan.
Na'am. Mm. Na'am.
Domin a abubuwa zamantakewa na aure, shi yasa kullum in za a yi shi tun farko ana so a samu ɓangaren shi mijin, iyayensa, ‘yan uwansa an san su.
Mm.
Sa'an nan kuma ita matan ɓangaren ta ita ma ‘yan uwansa, Iyayenta an san su. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani shi idan aka samu matsala, to sai a samu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Ma'ana wani mutum wanda yake wato tsayayye wanda zai zo a zauna a sulhunta daga ɓangaren mijin da kuma wanda zai zo ya zauna a sulhun da ɓangaren mata.
Mm. Na'am.
To in to farko wannan yakan samu asali tun daga farkon aure.
Mm.
An san mijin wanda zai yi auren kuma an tabbatar da yana da yan uwa.
Mm.
To wannan in aka samu wannan, to kaga in abun yi dole wasu abubuwa ana buƙatar wasu na waje su shigo su faɗi, wato kai na ga ɓangaren ka ga laifinka, kai kuma ke kuma misali ga ɓangaren ga laifinki, ko kuma a'a wasu abubuwa za a ga shi mijin ma bai gane ba wa'annan abubuwan da yake faɗa kansu ba haƙƙinsa ba ne, ko kuma ita matan abin da take faɗa kanta ba haƙƙinta ba ne.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am.
To kowa ya san haƙƙinsa.
Mm.
To wannan kuma shine an baro tun daga farko kafin aure mutum ya san haƙƙoƙi. Saboda misali idan mutum zai kiwon kaji ko kifi, za ka ga ba haka kawai zai je sayo kaji ya gyara fili ya zo ya zuba, sai ya nemi consultant.
Mm. Gaskiya ne.
Wannan consultant din zai gaya masa irin yanayin kajin da ya kamata ya saya, a inda ya kamata a zuba su, wuta, abinci, kifi, irin lokacin da ya kamata a dinga canza musu ruwa da sauran abubuwa, ya samu littattafai ta karantawa.
Mm. Mm. Ajiye su ƙwarai. Mm.
To haka in ma za a yi aure ya kamata ɓangaren mijin shi ma ya karanta littattafai musamman zamantakewa, ya san haƙoƙinsa da ke kansa, ya san kuma haƙƙin da ke matansa.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
To sai ya ƙoƙari sai dinga iya abun da zai iya yin a nashi.
Na'am. Mm.
To rashin sanin wannan shi kansa yakan kawo matsala.
Mm.
Na biyu kuma rashin sanin magabata wanda za su iya shigo, domin misali masu daidaita abubuwa.
Mm. Su daidaita abu. Na'am.
Domin misali abin mamaki za a ga mutum zai iya taso daga Lagos, kila ma ya hau jirgi ko kuma ya yi ya dan muhatara mai muhatara, wato ya taking risking na tafiya a hanya daga Lagos zuwa Maiduguri da sunan zai je ɗaurin aure.
Na'am. Mm. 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 Na'am.
Tsakanin wani kila ɗan abokinsa ne ko wani abokin aiki ko wani abu dai haka, za ga ko wani ya taso daga Maiduguri ya tafi Lagos ɗaurin aure.
Mm. Mm.
Duka za ga mutane sun taru, mutane da yawa sun wasu za ga aure ta yau sun an fi dubu. Amma abun mamaki a lokacin da ka yi aure wata 3 zuwa 4 za ga an samu matsala tsakanin miji da mata.
Mm.
Ba mutanen da za su yi tuna wanda suka yi wannan wahalan, kuɗin da suka kashe, mutum ya taso daga Lagos, wani ma jirgi, wani yana ƙasar waje, sai ga zai dawo gida saboda abokinsa zai aurar da diyarsa ko ɗan abokinsa zai yi aure, sai ga ya taso ya zo.
Mm. Na'am. Mm. Ƙwarai.
To idan misali zaka ba aure irin wannan kula da zaka bar duk abin da kake yi ka taso daga Lagos ka ce har Maiduguri, to a ya kamata lokacin da aka bulla wannan auren to a yi maintaining wannan zamantakewar, shine min babi aula.
Mm. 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 Ƙwarai.
To da sai society a yi wani abu da za a yi a inganta wannan auren kada ya samu matsala.
Ƙwarai. Mm.
To babu.
Gaskiya ne.
To a lokacin da shi namijin ya ja, ita ma ta ja, ba wanda zai jawo su ya dai a dan matsa a wannan kai ka sake nan wannan, domin shine as-sulhu din.
Mm. Mm. Mm.
Shi yasa kuma Allah ya ce as-sulhu khairun.
Mm. Na'am.
Sulhu din shine ka ɗauki ka bar 50 ne ma in bar nawa 50, kowa ya bar nashi haƙƙin domin a zo a tsakiya.
Mm.
To babu masu sa mutane su yi wannan din, to dole sai a samu matsala.
Mm. Mm.
Shi namiji sai ga shi ne babba, shi ya kashe kuɗi, shi ya ba da wurin zama, shi ke ba da abin shiga, kuma ana bata masa rai, so sai ya ja.
Mm. Mm. Mm.
Ita kuma sai daga a yare na ne saboda ya ɗauko ni, ni bani da kowa misali, ita ma sai ta ja.
Na'am. Mm. Mm. Kuma ita ce mace a bisa halitta ya kamata ya zama ita ake bi take ja ake.
Yawa bisa halitta, yawa ita ake bi, yawa take ja. To irin wannan to sai a samu matsala.
Na'am.
To wannan matsalan shine to sai ga kuma ta ga wani abu in ka ji sai ka ji dan ƙaramin abu ne shi ke jawo ta.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Rashin ma wani rashin tunani ne, ko daga ɓangaren miji ko daga ɓangaren abin nan.
Mm.
Wata mata ta zo ta same ni hankalinta a tashe, kwana sati kusan yanzu wata ba ta bacci don mijinta ya yi mata, ga mijin kuma yana aiki a EFCC, na san shi abokina ne.
Mm. Mm. Allah sarki.
Sai okay ban san shi ba a lokacin, sai ta ba ni number na kira shi, ya zo har office ya same ni, ya ce ga damuwa ga damuwa, matanka ta ce kwana kaɗan, ni tana makaranta domin na koyar da ita, sai na ga kwana biyu ta canza, ba karatu ba komai.
Na'am. Allah sarki.
Sai ta ce ai matsala ne da miji. Da muka zo zauna da miji, kawai abin da ke faruwa wai mijin ne ya sayi kaya ya kai ma mamansa mahaifiya, bai gaya mata ba, shine damuwanta.
Mm. Yawa Allahu akbar. Na'am. Eh, lallai eh.
Ka gane irin wayannan abubuwa? To kaga sanin haƙƙi yana da muhimmanci sosai sosai.
Eh.
To idan aka san wannan, to za ga za a samu maslaha, za a samu zamantakewa.
Mm.
A lokacin da miji ya zauna ya yi tunani, a wannan baiwar Allah fa ni na kawo ta, ni na zaunar da ita, kuma ni ne abin nan shugaba akan da dole ni ma in kaskantar da kaina in zo mu zauna mu fahimci juna.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm.
Saboda akwai yaya, wannan yaran da babu ita ba wanda zai iya kula da ita, kowa ka auro ba wanda zai, ita ma ta yi tunani fa dan na bar wannan gidan misali ba inda zan je, zama A gidanmu ma ba zai mun ba, saboda mace akwai lokacin da tana da lokaci na zama gida take zama ado, da ta wuce wannan lokacin ta zama kaya a gida, har iyaye ma za su zo su gaji da ita, ta zo sai ta faɗa da mamanta kullum.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Gaskiya ne. Yeah.
To duka waɗannan abubuwa, rashin sa wannan a tunani sai sa a samu matsala dai, kuma babu magabata kuma da za su sa ido akan yadda aure yake tafiya, kowa ya yi shiru. To wannan duka yana daga cikin abin da ke jawo matsala.
Mm.
To amma ya kamata shi namiji ya saukar da kansa, ita ma ta saukar da kanta, a zauna a teburin shawarwari a duba, kowa ya dubi haƙƙinsa da kuma wannan ya dubi nashi, wannan ya dubi nashi, sai a dawo a daidaita.
Mm. Mm. Mm.
Wannan shine babban abu.
Na'am. Gaskiya ne.
Na'am.
Malam, to kaga wannan ina ganin ya taɓo mana abin da yake akwai na hikimomi da muke bayani a kai. Misali a ce banda wato shari'a ma mai shari'a ta tanadar akan soyayya, wato aka faɗa a ce hikimomi da suke cikin soyayya, wane yana son wane, wane yana son wane. To sai in ga kaman cewa kusan ma ko dai ba a san hikimomin ba ne ko kuma akan yi watsi da su. Daga lokacin da ƙila namiji yake tunanin cewa zai iya kusan gudanar da rayuwan shi ba tare da yana da natsuwa na soyayyan abokiyar zaman shi ba, na duk abin da ya shafi na su gida, kamar abin da bature a turanci ake ce ma team. Na daga lokacin da kai aure, tsakaninka da kai da mata kun zama team, damuwanka damuwarta ne, damuwarta damuwarka ne. Kuma a bisa dukkan alamu da harsashe yadda abubuwa na ilimi suka nuna, daga tasiri na ci gaba na rayuwa ma gaba ɗaya yana daga irin haɗin kai wanda ya samo asali tsakanin miji da mata, tun daga iyali har ga abubuwan da ya shafi nasara ko aiki ko samun wasu arziki da wadata. To ni sai ina ganin kamar cewa malam akwai ƙarancin fahimta ne, wato ta wurin ɓangaren mazajen aure da kuma ta wurin ɓangaren matan aure, na rashin ma fahimtar cewa rarrabuwan kai da rashin haɗuwa, wato a zama tsintsiya maɗaurin ka ɗaya na wurin ƙara ma abu ƙarfi, yana jawo yana da tasiri a irin talauci, tattalin arziki da muke ciki, da kuma rashin samun abubuwa suna gudana a cikin tsari.
Wajen tattalin arziki. Tabbas, tabbas.
In ka auna wato wasu ƙasashe da mu irin ƙasashenmu, sai ga to yanayin al'adunmu ne ya zama cewa mu kamar maza sukan so duk abin da za su yi ya zama su kaɗai suke manufan, wato ya zama matan ba sa ciki. Ina nufin ba wai a dole ana damawa da mata shawara.
Sa su mata kawai suna gida, ba a shawara da su, ba a komai da su.
Yawwa, to in mai gida ya fita waje, duk abin da ya shafi aiki zaka ga cewa ba zai ma iya ya ce bari ya tattauna da matan shi ba, ko da tana da abin da za ta faɗa, in ma ko ya kwantar mai da hankali, ko ya zama cewa tunda ƙwaƙwalwa biyu dole sun fi ɗaya, ta fa kawo wani abu na tunani wanda baiwa kuma ai ban yi ina zaton Allah bai ware ya ce namiji kawai ya mai baiwa ba na wurin hikima da wasu abubuwa.
Eh, na'am. Tabbas. Tabbas.
To sai in ga cewa malam kamar idan aka yi aure, wato auratayya, mazaje ko har da matan ma sukan takaita ni'iman da Ubangiji ya yi na wurin abin da zaka amfana da shi a ta wurin aure din.
Na tunanin sun yi musu.